Ubangiji subhanahu wata'ala ya datar da mu. Duk wanda Allah ya taimake shi ya zama mutumin kirki, to ko shakka babu, ina gaya mana gaskiya, zai yi alfahari da kasancewarsa mutumin kirki a ranar alkiyama. Kuma wannan aljannar da kuke ji da gani ana faɗa kuna jin daɗi, to na rantse muku da Allah, ana neman ta ne a nan gidan duniya. Duk mutumin da yake son ya shiga cikin aljanna sai ya yi aikin shiga aljanna. In bai yi aiki na ƙwarai ba, to zai yi nadama. Sannan aikin ma ka yi ƙoƙari ka aiwatar da shi kafin lokacin da mutuwa za ta zo maka. Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa anfiqu mimma
وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها، والله خبير بما تعملون.
Allah subhanahu wata'ala ya ce wa anfiqu mimma razaqnakum, kuma ku ciyar daga cikin abin da muka azurta ku da shi. Ashe kalmar ku ciyar daga abin da muka azurta ku da shi, Allah yana gaya mana cewar duk abin da ka samu daga Allah yake. Mana in ka tara dukiya, to Allah ne fa ya baka. In ka tara gidaje, Allah ne ya baka. In ka tara motoci, Allah ne fa ya baka. To sai ya ce ka bayar daga cikin abin da ya baka. To dan me za ka yi kuma gashi? Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut. Ku yi ƙoƙari ku ciyar daga abin da muka azurta ku da shi kafin lokacin da mutuwa za ta zo wa ɗayanku. Ashe ko shakka babu, ‘yan uwa musulmi, za mu mutu. Ko shakka babu kwanan mu zai ƙare. Kuma mu yi ƙoƙari mu yi aiki na alkhairi ne kafin mutuwar ta zo. Idan mutuwa ta zo maka baka aikata aiki na alkhairi ba, to za ka samu matsala. Fa yaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin. Bawa sai ce, ya Ubangiji, ina ma dai da za ka jinkirta mun kaɗan, ƙara mun lokaci ko min kaɗan ɗinsa wanda zan samu dama, fa as-saddaqa, in samu in yi sadaka, wa akun minas salihin, kuma in kasance daga cikin mutanen ƙwarai, mutanen kirki. Watan bawa ashe akwai lokacin da zai yi wannan nadama. Sai Allah maɗaukakin sarki a ne yake gaya mana, to mu yi ƙoƙari mu yi aiki na alkhairi kafin wannan lokacin ya zo da bawa zai rinka roƙon Allah ya ƙara masa. Allah ya tabbatar mana cewa walan yu'akkira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah subhanahu wata'ala baya ƙara wa rai daƙiƙa ɗaya, awa ɗaya, sati ɗaya, wata ɗaya, shekara ɗaya, kwana ɗaya, idza jaa ajaluha, matuƙar kwanakin da aka ɗiba mata sun ƙare. Allah ba zai jinkirta maka ba. Awa ɗaya nan da kake ji da gani, Allah ba zai ƙara ba. Wallahu khabirun bima ta'malun, kuma Allahu madaukakin sarki mai ba da labari ne game da abin da kuka aikata. Ashe a ƙarƙashin wannan ayar Allah yana nuna mana mu yi ƙoƙari mu bi Allah, mu yi ƙoƙari mu tabbata a cikin zukatanmu bin Allah ne tsantsa kafin lokacin mutuwa ta zo. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah yana karɓan tuban bawa malam yughargir, matuƙar bai hau kan gargaran mutuwa ba. Da haka ƴan uwa musulmi, ku mutu tsoron Allah, mu aikata aiki na ƙwarai. Watan rashin aikata aiki na ƙwarai a lokacin rayuwa da dama ba karamar asara ba ce. Ko wani bawan Allah a cikin jihar ta Kaduna, a cikin garin Kaduna, kwanansa ya ƙare, ya kwanta ya mutu. ‘Yan kwamitin rabon gado da abokansa suka tattara ‘ya'yan suka ce, to Allah ya yi wa mahaifinku rasuwa, don haka muna roƙonku daga cikin abin da mahaifinku ya mutu ya bari, ku yi ƙoƙari ku yi wa mahaifinku wata sadaka da ladan zai riƙa kaiwa zuwa gare shi, ku gina masa masallaci ko makaranta. ‘Ya'yan suka ce za mu shawara, a ba mu ‘yan kwanaki. Bayan sun je sun yi shawara, suka zo suka ce tsakaninmu da Allah ba za mu iya gina wa babanmu masallaci ko makaranta ba, domin da babanmu yana da buƙata da ya yi tun lokacin rayuwarsa, wa iyazu billah. Wannan kaga ya yi asara na abin da ya tara, ma'ana bai aiwatar da aiki na alkhairi ba a nan gidan duniya. Ya mutu, ya mutu. Bayan ka mutu da mun sani abin da ka mallaka mallakar magada ne.
Magada su suke da ikon su tasrifin wannan dukiyar ta inda suka ga dama. Aka kwadaitar da su su yi masa sadakatar jariya, suka ce ba za su yi ba. Yanzu wannan bawan Allah da yayi, da yana nadama, da zai yi nadama, da yayi, da zai yi bakin cikin an ce ƴaƴansu su masa sun kasa. Su haka ƴan uwa musulmi, ku yi infaqi fi sabilillah a lokacin rayuwarku kafin mutuwa ta zo gare ku. Daga lokacin da ka mutu, na kusa da kai babu abin da suke hari sai abin da ka mutu ka bar su na daga dukiya. Gurin su su yi wawarta, wani ya gina gidan giya, wani gidan karuwai, wani ya caca, wani ya saban Allah da abin da ka mutu ka bar masa. Don haka ka yi ƙoƙari, ba mu ce ka kashe duka dukiyarka ba, ka yi infaki da ita ba, dan manzon Allah sallallahu alaihi ya hana ka ƙara da dukiyarka duka ka bar mamata yukaffafuna bainan nas, suna roƙon mutane. Amma ka yi ƙoƙari ka aiwatar da wani aiki na alkhairi daga cikin dukiyarka. Yanzu misali, wannan masallacin da muke karatu, ai mun san wane ne ya gina shi, mutum ɗaya ne ya gina shi, fi sabilillahi ya gina shi. Wannan bawan Allah ko shakka babu zai yi alfahari da ginin wannan masallacin da ya gaba ga Allah ranar alkiyama, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa duk wanda ya gina masallaci saboda Allah a nan duniya, Allah ya yi alkawari zai gina masa gida a cikin aljanna. Kuma gina masallacin nan baka samu damar ginawa duka kai kaɗai ba, to in ka gana gina ka je ka ba da gudunmawar bulo 5 ne, 10 ne, waye da sauransu, ana kyautar zaton Allah zai baka lada gwargwadon abin da ainihin ka bayar. An fiƙe bin adam yunfiq alaik. Ku rinka ciyarwa kuma yan adam, ku rinka ciyar da masu ƙaramin ƙarfi. Nan wanda ka ciyar to ka taimaki kanka. Za ka iya ciyar da ₦10, Allah madaukakin sarki ya maka buɗin 10,000 ta hanyar da baka yi tsammani ba, ta hanyar da baka yi tunani ba. Mun sani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa idza mata ibn adam, idan dan adam ya rasu ya kwanta ya mutu, in qada amaluhu illa min thalathin, ayyukansa gaba ɗaya za su yanke sai dai ɗaya daga cikin ababe guda uku. Abu na farko, sadaqatin jariya, ma'ana kai sadaka wadda ladanta zai dinga gudana, kamar gina masallaci, kamar shuka bishiyoyi, kamar gina makaranta da dai sauran waɗansu ababe wanda ladan zai ringa gudana bayan mutuwarka. Na biyu, aw waladu salih, ko kuma aw ilmun yuntafa'u bih, ko kuma ilimin da ka mutu ka bar shi mutane suke amfana da shi. Aw waladu salih, ko ɗa na ƙwarai, ya da'u lahu, wanda zai rinka wa mamacin addu'a. Su da ka ƴan uwa, kuma gyara ayyukanmu, mu bi Allah, mu bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan abin da ya umarce mu, mu hannu akan abin da ya hane mu, za mu samu dacewa. Kuma ina gaya mana gaskiya, ba wanda zai mutu ya shiga cikin aljanna ko ya su amfanar da shi sai wanda ya samu Allah madaukakin sarki zuciyar shi tsaf. Alamma yawma la yanfa'u.
يوم لا ينفع مال ولا بنون.
Sai dai wa?
إلا من أتى الله بقلب سليم.
Allah madaukakin sarki yayi bayani, yace wannan rana ta alkiyama, yawma la yanfa'u malun wala banuna, ranar da dukiya ba ta amfanar da kowa, ‘ya'yanka ba za su amfanar da kai ba. In kana so ka mutu ka shiga cikin aljannar Allah, ka shiga rahamar Allah, ba wanda zai mutu ya dace da rahamar Allah illa man atallaha bi qalbin salimi, face wanda ya je gaba ga Allah ranar alkiyama yana mai kubutacciyar zuciya, zuciyar da ta bi Allah. Amma wannan lokaci da muka wayi gari na tare tarbiyya, ina ga muku iyaye da yawa za su yi nadama bayan mutuwarsu akan iyayensu. Dama mun sani cewar bai kamata musulmi ya ƙi yin abin da ya kamata ba, don kada ya kasance ƙarƙashin waccan ayat ta Ali Imran da Allah yake magana akan kafirai, ce innal ladina kafaru lan tughniya anhum.
إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا.
Ina za a kai su?
وأولئك هم وقود النار.
Allah subhanahu wataala ya ce innal ladina kafaru, lalle waɗanda suka kafirce wa Allah madaukakin sarki, lan tuguniya anhum amwaluhum wala auladuhum min Allah shay'a, dukiyoyinsu da ƴaƴayensu ba za su amfanar da su da komai ba a gaban Allah ranar alkiyama. Wa ula'ika hum waqudun nar, Allah ya ce su ne ma makamashin wutar jahannama. Su da haka idan kafirai ‘ya'yansu da dukiyarsu bai amfanar da su ba kuma ba zai amfanar da su ba, To kai musulmi, ka yi ƙoƙari ka bi Allah gwargwado, ka yi ƙoƙari ka aikata aiki gwargwado. Kuma in har za ka waye gari ka ga rana ta fito daga gabas ta faɗa yamma, to ƙofar tuba abu take, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So da haka ƴan uwa, kuma ji tsoron Allah, mu tuba, mu koma zuwa ga Allah. Lokaci yayi da ya kamata mu tattara ina mu ina mu koma gaban Allah madaukakin sarki. Ku hana idan ku bacci. Yau muna daren Juma'a, dare ne wanda yake daga cikin dararen da an ka roki Allah ana kyautar san Allah zai amsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga mana a cikin hadisi ingantacce cewa idan dare ya raba na kowace rana ma ba daren Juma'a ba, Allah yana saukowa ya buɗe hannunsa ya ce, "Waye zai roƙe ni in bashi?" Da haka ku hana idan ku bacci, ku nemi Allah gafara, ku nemi rahamar Allah, ku nemi dacen Allah. Har duniyan nan ku tashi ku neme ta ta hanyar da dace, ku roƙi Allah dukkan bukatunku kuma Allah zai biya. A roƙo wa ƴaƴaye shiriya. Yana daga cikin bala'in da muke fuskantar kanmu a wannan lokaci, akwai lalacewa, taɓarɓarewa ta tarbiyya. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Sannan mai wa'azi ya wa'azi, aikin shi ya wa'azin, ba shi da iko ya tilasta. Haka Allah ya gaya manzansa: "Fadhakkir lasta alaihim bimusaitir." Kai wa'azi, baka da ikon ka tilasta musu akan su sun bi abin da ka faɗa. Kai wa'azi, fadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minina. Kai tunatarwa, kai wa'azi, kai nasiha. Ita nasiha tana amfana da mu'mini ne kadai. Man amila salihan fali nafsihi, wanda duk ya aikata aiki na ƙwarai kansa ya aikata. Wa man asafa alaiha, duk mutumin da ya aikata mummunan aiki kuma to fa a gare shi, wannan abun kansa zai dawo. So da haka ƴan uwa, ku mu ji tsoron Allah, mu bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu bi abin da ya umarce mu, mu hannu daga abin da ya hane mu. Mu ji tsoron Allah, mu yi wa Allah da'a. Ta hanyar haka za mu iya samun dace da rahamomi masu yawa. Ƴan uwa musulmi, muna roƙon Allah da sunayensa tsarkaka da sifofinsa maɗaukaka, Allah ya tabbatar da aminci a wannan gari. Allah ya tabbatar da aminci a wannan ƙasa tamu. Allah ya tabbatar da aminci a dukkan ƙasashen musulmin duniya. Aqulu qawli hadha, fa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalam.